Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abokanan labari. Barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafinmu mai suna Namijin Zuma, inda muka tsaya a littafi na 15 idan ban manta ba, yanda za mu tashi a littafi na 16. Kar a manta a danna mana subscribe a kuma danna mana like. Ci gaban labarin. To, tunda Nabila ta gama ganganin manya na shiga tsakaninta da Aizat, har an kai ga ya buɗe baki ya ce zai zuƙa bakinta kuma ya taɓa nono, don haka ta daina sakar masa fuska. Tsakaninta da shi ya jiki kawai ke raba su. Sam hakan bai hana Aizat daina abin da yake yi ba, saboda ba yin kansa ba ne. Yadda ka san mai aljanu haka ya rikice, ko gaban Big Hajiya bai iya daurewa sai ya yi ta mata kalamai ƙasa-ƙasa. Kullum cikin shafar mata hannu yake yi kamar tsohon maye. Da ta ajiye hannunta a gefen gado da yake sai ya hau shafa mata hannu, sai dai ta yi sauri ta ɗauke hannunta gabaki ɗaya ya haukace. Duk inda Nabila ta yi idonsa na kanta kamar mahaukaci. Ya zubar ma Nabila masifa. Yau da Hauwa'u ta zo garin Kaduna duba jikin Aizat domin ba ta samu zuwa ba da suna garin Katsina, sai da Hafsa ta kira Aizat ta sanar da shi Hauwa'u za ta zo kana aka bar ta ta shigo. Tuni an kawo masa duka wayoyinsa da aka gani a cikin motarsa. Ba abin da ya samu motarsa da komi nasa na ciki, komi an kawo masa shi yadda yake. Tunda Hauwa'u aminiyar Nabila ta zo ta fahimci tabbas akwai wani abu a tsakanin Aizat da Nabila ne mai tsanani. Daman tun kafin abin ya yi zurfi jikin Hauwa'u ke bata abubuwa da dama akan Aizat. Ta sha zuwa ta gansa zaune kan cinyar Nabila a gidan Anty Hafsa. Tun a nan ta fahimci tabbas wani abu na iya faruwa nan gaba. Ta sha gaya wa Nabila amma sai ta nuna mata ba komai kawai. Da yammaci bayan sun fito harabar asibitin, Nabila sanye da hijabi har ƙasa ta rako Hauwa'u wadda ke sanye da babban mayafi har kai. Za ta tafi gidan wata yayarta da ke aure a Kaduna hayin Ɗanmani. Daman ta yi niyyar in ta zo ta je gidan 'yar uwarta ta yi 2 days saboda a mota direba ya kawo ta. Suna tafe suna 'yar hira, Hauwa'u ta canza hirar da cewa bayan sun tsaya gefen gindin wata bishiya, "Ƙawata, yanzu dai kin tabbatar Aizat na son ki ko?" Nabila ta kalli Hauwa'u da ke magana kawai ba tare da ta ce komai ba. Hauwa'u ba ta damu da shirun da ta yi ba saboda ta san da ta zurfin ciki sai ajiyar zuciya kawai Nabila ke saukewa. "Ƙawata, ya kamata ki rage zurfin cikin nan naki. Ki dinga faɗin cikinki. Duk kin bi kin rame kamar ba ke ba. Ki daina barin abu a ranki. Ko ba komi ake bari a rai ba. Ma shawara aikinsa baya ɓaci sai dai bashi da sirri." Kamar Nabila na jira ta amshe da, "Wallahi ƙawata na rasa ya zan yi. Tunanin Aizat ne kawai ke ramar da ni." Nabila ta faɗi saboda ta gaji da ajiyar abin a ranta. Ko yaya ne tana so ta yi sharing problems ɗinta ko za ta samu sassauci abin da take ji. "Kamar ya, ga ki a kusa da shi, tunaninsa na me kike?" Hauwa'u ta tambaye ta fuska cike da mamaki. A zuciyarta tana hango tashin hankali da ke tunkaro ƙawarta saboda ta san Hajiya Rafi'a. "No, ba wannan ba, ba ki ga abin da yake yi ba, sai ya dinga kamar wani sabon kamun hauka, sai ya dinga wannan abun haka ba kai ba gindi. Ni tsoro na Allah da Annabi kada Big Hajiya ta gane ko kuma wasu daga family ɗinsu su gane. Wallahi a tsorace nake kullum, cikin tunane-tunane nake. Kaf ɗina a tsorace nake har abin ya kai har Na'ima matarsa ko Hajiya Momi su gani. Wallahi tsoro na ji kamar na gudu na bar gidan na koma ƙasata Naija. Na gaji." Nabila ta faɗi muryarta cikin tashin hankali gabaki ɗaya ba ta da kwanciyar hankali. "So ne Anty Nabila, tintini na fahimci akwai son ki a ƙwayoyin idon Aizat. Yanzu na fahimci abin ya yi yawa.
Kin gansa kamar zai yi hauka, wallahi duk baya hayyacinsa, kamar ba Aizat ba ɗan mulki. Kaɗan kika gani, wallahi gabaki ɗaya yaron ya raina ni. Ni fa na raine sa tun yana jariri, na ci kashinsa, na ci fitsarinsa Hauwa, amma yanzu ya rasa wacce zai ce yana so wai sai ni. Gabaki ɗaya ya fita a raina. Rainin da yake min ya sa har gidansu na ji ya fitar min a raina wallahi. Cewar Nabila. Wani irin raini? Hauwa'u ta tambaye ta cikin rashin fahimta. Kin ji abin da yake gaya min ne? Wai shi yana so na, shi kaza kaza, wallahi wata magana ma ba za ta faɗi ba. Hauwa'u, yadda kika san ba ni na raine yaron nan ba. A banza fa na bashi 10 years. Wallahi in yana gaya min kalaman so ƙazanta kalmar ke min, sai in ji kamar in kashe kaina in huta. Yaron nan ya sa gabaki ɗaya duniya ta min ba daɗi. So yake yi kawai in daina jin daɗin duniya kuma na daina ji kwata-kwata, duk na ƙosa da zaman jinyar nan tasa. Saboda Daddy ba saboda Daddy ba, wallahi tafiya ta zan yi. Ni barin ƙasar ya fi min alheri, sai in bar masa kawai. Hauwa'u da ke kallon Nabila har ta kai ayar zancenta, kana Hauwa'u ta ɗauke da cewa kawai dan ya ce yana son ki sai ya zama maganar rashin kunya? So halitta ne kuma ba ƙarya ba ne. Duniyar ma a kan so aka gina ta. Shi yasa Ubangiji ya halicci namiji da mace yayin da ya sanya soyayya a tsakaninsu. Gabaki ɗaya in za ki kula, shi kansa ba yin kansa ba. Duk mai hankali in ya kalle sa sai ya tabbatar bai cikin hayyacinsa. Gabaki ɗaya ba shi da natsuwa, sai kallon ki yake kamar zai hauka. Ba ki ga da kika fito falo ba ɗazu? Yadda ya dinga leƙar ƙofar ɗaki, har ce min yayi don Allah in zo in duba ki. Zan fito duba kin ne kika dawo, ba ki ga ba kamar zararre. Shi kansa na san ko matarsa ta aure bai masa son da yake miki, domin da yana mata da ba zai taɓa yarda ya zauna asibiti ba ta nan ba. Nabila da ke ta kallon Hauwa'u yayin da kalamanta ke ɓata mata rai, ji take yi kamar ta rufe ta da duka saboda zallar takaici da baƙin ciki yadda take ta goya wa Aizat baya. Ita ta kila ma sam bata ganin laifin Aizat akan wannan lamarin. Wai shi kin manta ni na rene sa da hannayena, na goya shi a bayana, yanzu ya zo min da maganar so har da maganar aure? Haba Hauwa'u, wallahi ana barin halal dan kunya. Ba so na ne ajalin sa ba, zan so shi ba gaskiya. Ni ba zan iya abin kunya ba, abin ba da ni ba. In ke kika raine sa ai ba ke kika haife sa ba, kuma addini bai hana auren ki da shi ba. Anty Nabila, kar ki bari ki ƙi sharar masallaci ki ta kasuwa. Ki duba ki ga yadda yake yi, har taɓa miki hannu yayi fa ɗazu ina gani. Gabaki ɗaya a rikice yake a san ki. Tun zuwa na na fahimci haka. Nabila, dan Allah ki amince masa. Ku yi auren nan da hanzari. Kar gudun abin kunya ya sa ki sama kanki abin kunya da kuɗinki. Cewar Hauwa'u. Ita mutum ce mai saurin fahimta, da ta zauna da kai a 'yan sakwanni da take fahimtar ka. Allah ya kyauta, ƙaramin yaro kamar wannan Ubangiji ya tsare ni. Da Allah ki ma bar maganan nan, wallahi babu san shi a raina. Ba zan taɓa son Aizat ba. Son da uwa take wa ɗanta nake masa, ba wai son soyayya ba. Nabila ta faɗi yayin da ta canza face. Maganar Aizat ɗin ce a gabaki ɗaya ta ishe ta. Nan take Hauwa'u ta fahimci haka, don haka ta ce, to shikenan Anty Nabila, amma ki sani masoyinka ya fi maka, ya fi maƙiyinka a kowane irin hali. Wani yana can ko numfashinka bai so, in ya gan ka ma baƙin ciki yake ji kamar ya kashe ka. Amma shi kin ga in bai gan ki ba kamar za a zare masa rai wallahi. Ba ki ga yadda ya dinga yi ba ɗazu kamar wanda zai yi hauka. Tuburan ina kula da ke da abin da kika masa, ko da baki san shi ba bai kamata ki dinga wulaƙanta sa ba ko yaya ne. Masoyi ya fi maƙiyi, kuma ba shi ya sa wa kansa ba wallahi. Wanda ya ce yana son ka ko da a fatar baki ne ya gama maka komi duniya da lahira. Balle shi wannan da yake kamar zararre. Ki duba lamarin nan don Allah. Sauraren ta kawai Nabila ke yi, amma babu kalmar da ta yi tasiri a ranta. Ta ma Hauwa'u uzuri saboda bata san me zai je ya dawo ba ne ita. Ita kuma Nabila ta sani. Ƙawata, Ko da a ce ba ni na raini Aizat ba, ai kin san ni ba sa'ar soyayya da shi ba ce balle aure. Ya fi ni gata, ya fi kaf dangina kuɗi, ya fi kowa nawa muƙami, ga ilimi kin gan shi mai ilimi ne, ni kuma ba ni da shi, ban taɓa zuwa makarantar boko ba. Ke ce kika koya min spelling suna da iya karatun Hausa da rubutawa. Ki gaya min ta yadda za a yi a ce an yi kwaɗon tuwo da toka? Ai kin ga hakan ba mai yiwuwa ba ne. Sannan ko da ban girme sa ba, jama'a za su zage ni a ce don kuɗi zan aure sa a misali kenan. Ke kika damu da waɗannan. Shi so ina ruwansa da kuɗi ko nasaba ko ilimi? So ba ruwansa da wannan. Kin ga so ba ruwansa da kunyar duniya. Mai yin so idanuwansa kullewa suke yi, baya buƙatar a ƙara masa zafi biyu, ga zafin so ga wani zafin can na daban. Cewar Hauwa'u gabaki ɗaya tun da ta ga Aizat ke abin da Aizat ke yi na yau kawai da ta gani tausansa ya cika mata zuciya. Kau da kai kawai Nabila ta yi don ta kula Hauwa'u ba za ta fahimci me take nufi ba. A bar maganar kawai ƙawata, ba za ki gane ba. Na haɗu da wani tun a Kano Sadi, ya kwanta min a rai duk da ba wani fara son shi na yi ba, amma kawai ya burge ni ne. Ya haɗa abin da nake so a jikin ɗa namiji. Ina ga time ya yi da zan yi aure. Na ji a raina zan iya aure yanzu a kan wannan bawan Allah. Nabila ta ƙare da ba wa Hauwa'u labarin haɗuwarsu da Alhaji Sadi da yadda aka yi suka haɗu. Ta ba ta labarin komai, ba ta ɓoye mata ba. Jinjina zancen Hauwa'u ta shiga yi a ranta, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Shi ne kawai abin da Hauwa'u ta faɗi a yayin da a ranta tunanin ta shiga yi. Anty Nabila ta amshe da amin, amma a ranta ta san Alhaji Sadi neman alheri a gare ta. Har waje fa za ki raka ni, napep zan hau zuwa gidan Anty Nafisa. Kin san da direba ya ajiye ni kawai ya wuce wasu ya yi gurin gyaran motar, daman da ƙyar ta ƙaraso da mu garin nan. Nabila ta ce, "Subhanallahi, dan ma Allah ya rufe asiri duk kin bar yaran gida." Hauwa'u ta ce, "Eh wallahi, inda Allah ya taimake ni kenan da ban san ya zan yi ba. Kin san har mutuwa ta dinga mana a daji motar nan, kai ƙarfen nasara ba tabbas. Gaskiya Allah ya ƙara tsarewa." Cewar Nabila. Hauwa'u ta amshe da amin yayin da suna ci gaba da tafiya zuwa bakin gate. Suna tafe suna ci gaba da hirarrakinsu. Nabila na ta ƙara ba wa Hauwa'u labarin Alhaji Sadi. Na Hauwa'u ta ƙara tabbatar da tabbas Alhaji Sadi ya samu matsuguni a zuciyar ƙawarta. Domin tun da Nabila take yi ba ta taɓa ba wa Hauwa'u labari ba akan wani saurayi. Daga haka suka iso bakin titi. Nabila na shirin tarewa Hauwa'u mai napep. Wata ɗan ƙararriyar mota ta yi fakin dab da su. Motar baƙa ce ƙirar Mercedes new model a shekarar. Ganin ko ba gaya maka ba za ka san mallakin motar ba ƙaramin mutum ba ne. Ta ko'ina motar ta tara kyau, sai walwal take yi, sam ƙaramin mai kuɗi bai isa ya hau irin wannan motar ba. Ba ɓata lokaci ya buɗe motar ya ziraro ƙafarsa na zallar 'yan hutu wanda launin ƙafar fatarsu daban take da ta kowa saboda hutu. Tun kafin ya ƙaraso fitowa ƙamshin ɗanyar shaddar Getzner da ke jikinsa ta doki kaf hancinsu. Ya fito sanye da shadda launin sea green, sai walƙiya shaddar ke yi kamar bayan maciji. Ya kafa hular saƙar hannu ta ƙasar waje, hannunsa sanye da ɗanyen diamond, sai murmushi yake sakarwa Nabila, yayin da Nabila tuni ta gane sa Alhaji Sadi ne. Tabbas ya ƙara shiga ranta. Duk da ba shi da kyau amma komi nasa ya mata. "Ina wuni ranka ya daɗe?" Ya gaishe da Nabila cikin ladabi da so ke sawa ka koye shi dole domin girman komi girmanka, ko in ce komin muƙaminka da isarka. In ka ga mutum na rawar kai, ka ƙyale sa kawai, bai afka so ba ne. So ne kaɗai ya isa ya koyar da mutum ladabi da biyayya. Kafin Nabila ta yi magana, Hauwa'u ta amshe da, "Bawan Allah, lafiya za ka tare mana mu ne a titi, ba mu san ka ba, ba ka san mu ba?" Alhaji Sadi ya ƙara faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Allah sarki ‘yar uwa, ke ce baki san ni ba, ita ta san ni ko?" Nabila ta ɗaga kai haɗe da taɓawa Hauwa'u hannu ƙasa ƙasa ta ce, "Shine wanda nake baki labari." "Ok, yi haƙuri don Allah, na sha bata san ka ba. Ina wuni?" Hauwa'u ta ƙarashe da gaisa cikin girmamawa saboda ko a ido ta san ba sa'anta ba ne. Alhaji Sadi da ke ta washe baki kamar ya ga lafiyayyen ya buɗe baki ya ce, "Ah, ba komai yayarmu." Ya amsa gaisuwar Hauwa'u don shi a zatonsa ko ita ce yayar Nabila saboda ya ganta wata shirgegiya da ita tana da kyau sosai amma jikinta da fuskarta sun nuna masa alamar ta girmi Nabila nesa ba kusa ba. A zahiri kuwa Nabila ce ta girmi Hauwa'u. "Ba yayata ba ce, ƙawata ce," cewar Nabila. Alhaji Sadi da ke tsaye ya ce, "Af, yi haƙuri ƙawarmu, ki ce ita a high table a dinner party ɗinmu." Wani murmushi ya suɓuce wa Nabila. Ba ta taɓa tsayawa da namiji ba a lokaci ƙanƙani ta sakar masa wannan murmushi mai tsada ba sai yau. Ai ko nan take murmushin ya yi tasiri a zuciyar Alhaji Sadi, ya kuma narkewa a soyayyarta. Nan suka shiga sakar wa juna murmushin soyayya. Ganin sun tafi a juna ya sa Hauwa'u matsawa gefe ta zuba musu ido kawai. "Kusan kullum sai na zo amma sojojin da ke bakin gate ba sa bari na shiga. Na rasa ya zan da son ki a raina. Wallahi ina son ki. So nake yi sai kun bar asibitin nan sai in je gidanku na turo magabata na. A wace unguwa kike a Katsina?" Cewar Alhaji Sadi. Nabila da kanta ke ƙasa saboda kunyar da take da shi in tana gaban namiji. Sam ba ta kallonsa, musamman Alhaji Sadi, da tana jin kunyarsa sosai. A kunyace ta ce, "Ni ba 'yar Katsina ba ce." Alhaji Sadi sai da ya lumshe ido saboda daɗin muryar da ya ratsa shi. "Ka ji mace, yanzu zan yi auren mace mai aji wadda ko magana ta yi sai na ji gabana ya tashi, ba mace mai muryar maza ba." Alhaji Sadi ya faɗi ransa domin shi mutum ne mai lafiya, yana buƙatar mace, ba shi da ciwo ko ɗaya a jikinsa balle ya sa al'aurarsa rauni. Mabuƙaci ne shi sosai. "Ok, a wane gari kike?" "Ni ko ya kai nan da birnin Sin zan je, garin masoyi ai baya nisa." Alhaji Sadi ya iya kalamai kai ka ce matashi ne ɗan shekara 25. Don haka nan da nan ya kuma narka zuciyar Nabila ya ƙara burge ta saboda tana so ta auri namiji ɗan soyayya sannan mai jaraba saboda ita ma ta san jarababbiya ce ta ƙarshe. Tana tsaka da buƙatuwa da ɗa namiji. Kawaici ne da juriya take da shi amma da ta ci ta ƙoshi abu na biyu da take buƙata ɗa namiji. Tana da cikakkiyar lafiya ita ma da take da tabbacin iya mata sai ainifin jarababbun namiji. A Niger ne nake, cikin garin Agadez. Cikin mamaki Alhaji Sadi ya ce, "Haba, ni ai na san da mamaki wannan halittar a ce a Najeriya ta kike. Ni ai na sha ko Balarabiya ce ke ma iyayenki suka kawo ki Najeriya. Ashe buzuwa ce, na ƙara son ki sosai. Wane mataki kike a karatu?" Nabila da kanta ke ƙasa ta yi shiru bata basa amsa ba, amma a fuskar Alhaji Sadi ya fahimci amsarta. "Kar ki damu, ina son ki a haka. In muka yi aure sai mu je ƙasashen da suka fi mu ci gaba ki yi karatu a can. Ni dai ina son ki so mai tsanani, da fatan ke ma haka." Rufe fuska Nabila ta yi cikin kunya. Alhaji Sadi ya buɗe baki zai ci gaba da magana Hauwa'u da ke gefe ta gaji da tsayuwa ta ce, "Ƙawata, ina ga napep ɗin nan zan tara, sai na dawo zuwa gobe. Kawai na ga yammaci na ƙara yi har 5 na neman wucewa." Alhaji Sadi ya amshe da, "Ina za ki je?" Hauwa'u ta ce, "Nan gidan yayata zan je da ke nan hayin Ɗanmani." Alhaji Sadi ya ce, "To, na gane Ɗanmani, in ba damuwa ki shiga sai in kai ki kawai." Hauwa'u ta ce, "A'a ba, ka bar shi kawai, zan hau abin hawa kar in katse muku zancen ku." Nabila ta amshe da, "Kawai ki hau a kai ki Hauwa'u, in dai ba damuwa." Hauwa'u ta ce, "Ba damuwa wallahi." Alhaji Sadi ya ce, "To shi kenan, bari in kai ki. Minti 2 mu ƙarasa maganar mu." Hauwa'u ta ce ba komai. Ta ɗan ƙara matsawa daga inda suke. Alhaji Sadi ya koma cikin motar ya ɗauko wata 'yar leda mai azabar kyau pink. Ya buɗe ledar, kwalin waya ne a ciki. Ya fito da kwalin wayar ya buɗe, na iPhone 12 Pro Max ta bayyana.
Ya miƙo wa Nabila wayar haɗe da cewa, "Ga wayar da na sai miki tun ranar ban samu an bar ni na shiga ba, aka ce min Sir Ahmad ne ya hana a bar kowa zuwa inda yake. Ya sa miki SIM, na sa miki SIM a ciki. Ki yi using kafin ki koma gida, sai ki cire SIM ɗinki na ɗayar wayar ki sa a ciki. In kika shiga ciki sai ki fara da buɗe iCloud ɗinki first kafin ki fara ɗauko apps." Nabila ta ɗago ta kalli wayar da yake miƙo mata. A nan take ta girgiza kai alamar a'a. Me yasa? Ki taimake ni ki amsa. Saboda in na zo sai in dinga kiran ki ki fito ne, sai ki yi mun muyi zancen mu. In koma ba sai na shiga ba. Ina gama nan da 4 days zan koma, dama saboda ke nake zaune a garin nan. Nabila ta ƙara da cewa a'a ba ya bar shi, ita tana da waya. Nan Alhaji Sadi ya shiga roƙonta Allah Annabi. Ta amsa da ƙyar. Ya amsa, ta amsa sam ba don ta so ba. Ta amsa ta shiga jero masa godiya haɗe da sakawa dukiya albarka. Alhaji Sadi ya ƙure ta da ido ya ji daɗin addu'ar ta gare sa. Duniya ba a taɓa masa addu'a da ta dinga masa ba. Ko matarsa da yake aure duk abin da zai bata ba ta taɓa masa irin wannan godiya da addu'a ba. Nan take Alhaji Sadi ya tabbatar Nabila ta samu karatun addini mai zurfi. Ni ne da godiya ta fata na dai Allah ya nuna min ranar auren. Nabila ta murmushi kawai. Daman tuni Alhaji Sadi ya fahimci yarinyar na da kunya mai tsanani. Shikenan, sai mun yi waya. Bari in je in kai wurin, zuwa anjima zan kira ki. Cewar Alhaji Sadi. Nabila ta ce to, haɗe da ƙara masa godiya har sai da ya ce ta isa haka nan godiya. Kana Nabila ta yi shiru. Ta kira Hauwa'u da ke kallon komi da suke jin su ne kawai ba ta. Ta nuna mata wayar da Alhaji Sadi ya sai mata. Na Hauwa'u ta masa godiya ita ma. Alhaji Sadi ya ce ba komai. Hauwa'u ta shiga motar Alhaji Sadi gidan gaba. Sarin ya shiga direba side ya sauke gilashinsa ya ƙure Nabila da ido, sai murmushin so da ƙauna yake sakar mata. Ki kula da kanki. Nabila ta ɗaga masa kai alamar to. Kana Alhaji Sadi ya juyar da ya bar gurin, idonsa na kanta har sai da ya kulle ya daina ganinta. Kana ya rufe gilas ɗinsa. Dan ya fara Hauwa'u hirar irin son da yake wa Nabila. Hauwa'u na jin sa ne kawai, amma a ranta ta san son da Alhaji Sadi ke ma Nabila ba komai ba ne akan son da Alhaji Aizat ke mata. A duniyar nan Hauwa'u ta tabbatar Nabila ba za ta taɓa samun mai mata son da son hauka kamar yadda Aizat ke mata ba. Sai da Nabila ta daina hango motar Alhaji Sadi kana ta koma cikin asibiti, wayar ta riƙe da ledar da ke ɗauke da kwalan wayar. A harabar asibitin parking space Nabila ta ga motar Zax. Tun tsayuwarta ba jimawa ta ga motar Zax ɗin ta shigo asibitin, amma bata lura da motar ta Zax ba ce sai yanzu da ta ga lambar motar, domin kusan lamba ɗaya suke using, lambobin mota ɗaya suka using. Aizat da Zax. Ba tare da Nabila ta yi wani tunani ba ta nufa ciki. Tana sako kai ta gansa tsaye a falo yayin da Zax ke tsaye kusa da shi yana ta bashi sa haƙuri da Nabila bata san ko haƙurin me ba. Bata san shigowar Zax da ya ganta tsaye da Alhaji Sadi ya zo cikin raha ya sanar da Aizat, "Na ga mamanka mai kayan alatu tsaye jikin wata mota tana zance da wani Alhaji mai tumbin kuɗi." Ainihin Aizat ya ji kamar an tsikare sa, ya tashi a gigice. Daman ya ga ta juma sosai. Bai Hajiya da ke kusa bata jin me Zax ya sanar da Aizat ba, kawai sai dai ta ga ya miƙe tsaye a gigice. Me ya faru? Me suna mai daraja? Bai Hajiya ta tambayi Aizat wanda yake ta huci. Ba komai Big Hajiya. Kawai shi ne abin da Aizat ya faɗi. Bai san ma ya faɗi ba saboda baya hayyacinsa, ya fice a ɗakin gabaki ɗaya kishi ya rufe masa ido, da ƙyar yake tafiya. Tun da ya fara ciwo bai taka ƙafarsa ba sai yau. Ko ranar da suka zo asibitin har ƙofar ɗakinsa mota ta kwaso ya fita, taku kaɗan ya isa cikin ɗakinsa da ke ƙasa downstairs. Hajiya sai tambayarsa take yi ina zai je, amma sam bai ji ba, ko ganin hanya baya yi. Bai yi sosai, ya ƙosa ya je wajen ya tabbatar da abin da Aizat ɗin ya gaya masa. Hajiya, mu je ne a ɗan zagaya.
Mu je ne a ɗan zagaye. Cewar Zack. Big Hajiya ta ce, "To zai iya tafiya ko? Ko dai in zo in riƙe sa? Na ga har yanzu Nabila bata dawo daga rakiyar Hauwa'u ba, balle ta raka sa ita." Zara ya ce, "Kar ki damu Big Hajiya, ni bari in bi shi." Big Hajiya ta ce, "To dan ɗan nan ka kula min da jikana, ka ga dai hannun nasa ba wani markewa ya yi ba. Ni bari in shiga wanka." Zas ya ce, "To Hajiya." Kana ya fice a ɗakin ya biyo Aizat nan bakin gate ya gansa ya zuba wa Nabila da Alhaji Sadi da suke tsaye ido. Zuciyarsa ta tunkushe kamar za ta tarwatse, idanuwansa ƙasa suka yi red. Da ba dan Nabila da Alhaji Sadi sun afka a kogon soyayya ba, tabbas da sai sun hango Aizat saboda ba su da wata tazara sosai. Ka ga rainin hankali ko? Ashe taɗi zai za ta zo yi. Ta tsaya da wani shege sai murmushi take masa. "Bari in ƙarasa in kashe shi kowa ya huta." Aizat ya faɗi a zafafe saboda ɓacin rai. Da ƙyar muryarsa ke fita. Zas ne ya riƙo sa da ƙyar ya shiga basa haƙuri. A da ya so ya isa inda suke, Zas ya yi nadamar faɗa masa da ya yi. Tuni Zas ya fahimci Aizat na son Nabila, amma da ya tambaye sa ya ce masa kawai son uwa yake mata. Last zuwansa suka yi wannan magana. Ai ko Zas ya ga hauka, da ƙyar ya samu ya jawo Aizat zuwa cikin falo ɗakinsa ya shiga dannar masa zuciya. Ba shi ba tabbas Zas ya kuma tabbatar da ba ƙaramin so Aizat ke ma Nabila ba. Sanda duk wanda ya raba su dole sai Ubangiji ya kama su. Nan ya ƙara rikicewa Zas, da ƙyar Zas ya dinga ba su haƙuri har ya samu ya tsaya a falo, amma da ɗakinsa zai nufa ya ɗauko bindiga ya je ya kashe Alhaji Sadi. Ran maza ya ɓaci, nan take allurar sojojinsa ta motsa, ya gigice ya zama kamar ba shi ba. A haka Nabila ta shiga ta same sa tsaye ya zuba ma red eyes ɗinsa, jikinsa sai rawa yake. Ban taɓa ganinsa a yanayin da ta bata taɓa ganinsa a yanayin da ta gansa yanzu ba. Don haka nan take ta tsorata. "Daga gun ɗan gidan uban wa kike?" Aziz ya tambaye ta cikin ƙunar zuciya. Muryarsa ta kuma da shashewa saboda zallar baƙin ciki da azababben kishinta da yake yi. Yadda ya yi maganar ya sa jikin Nabila rawa. Nan take ta ji wani irin tsoronsa ya rufe ta. Ledar da ke hannunta ta faɗi, ita ma ta gigice saboda bata taɓa ganinsa a yanayin da take yake ba yanzu. Yadda ya mata tambayar ya tabbatar mata da ƙila ya ganta ne da Sada, saboda ta kula da kishin da ke kwance cikin fuskarsa. "Ni zaki wa iskanci da wulaƙanci da cin mutunci? Ina tambayan ki ki shiru, munafuka. Na ce daga gidan uban wa kike?" Ya ƙara tambayar ta cikin tsawa. Tabbas da muryarsa na fita dole sai Big Hajiya da ke cikin taji. Zas da ke tsaye yana ya ce, "Please sir, ka sassauta da Allah." Shi kansa Zas ɗin hankalinsa a tashe yake. Nabila kam tana tsaye jiki sai rawa yake. "Ba zan sassauta ba," Aizat ya faɗi cikin masifa yana kallon Zas. Zas bai kuma magana ba ganin bala'in na neman dawowa kansa. "Ke ba da ke nake ba," Aizat ya faɗi yayin da haka ya nufo kan Nabila gadan-gadan. Tsoro ya ƙara kama ta ganin yana tunkaro ta. Ta yi hanzarin cewa murya na rawa, "Daga rakiyar Hauwa'u." "Hauwa'un uban wa? Ni zaki ma ƙarya? Kina wasa da ni ko? Ni zaki ma ƙarya don wulaƙanci banza da wofi? Zas, ka ji me take ce min ko? Ka ji tana min rainin hankali bayan na ganta tsaye da tsinannen nan tana ta masa murmushi kamar ƙanin ubanta. Ashe ke mayyar maza ce ban sani ba. Ni zaki mayar ɗan iska? To yau zan tabbatar miki ni waye a duniyar nan." Yana maganan ne bayan ya ƙaraso dab da ita. Duk ya bi ya ruɗe ya rikice. Hankalin Nabila kam in ya fi dubu sai da ya tashi. "Easy mana please sir, ka yi haƙuri," cewar Zas da ya faɗi a tsorace. Dan shi ma tsoronsa yake ji saboda kar ya dawo kansa. Na yanzu in ya rufe Nabila da duka shi ba iya ƙwatanta zai yi ba. Duk da hannunsa ɗaya ne mai lafiya. Durin uwar haƙuri zai ni wannan yarinyar za ta raina wa hankali, ba zan haƙura ba, Aizat ya faɗi yana kallon Zas. Nabila jiki sai rawa yake yayin da kalmar da ya faɗi ta yarinya ta tsaya mata a rai. A zuciya ta ce lallai raininsa ya shahara, wayyo ita ce Aizat ke cewa yarinya. A zahiri dai babu bakin magana saboda tsoro. Duk da Aizat ya yi ya ɗauki ledar da Nabila ta shigo na ita ta wurga a ƙasa, ya fito da wayar da maƙudan kuɗi, rafa ɗaya na dollars.
Sam Nabila bata san ma Alhaji Sadi ya sa mata kuɗi a ciki ba. Ta sha waya ce kawai a ciki. Ni zaki ma ƙarya? Kin ce daga gidan uwan Hauwa'u kike. Wa ya baki wannan wayar da kuɗaɗen nan? Nabila ta yi shiru yayin da kamar muryarsa za ta fasa mata dodon kunne saboda dab take da shi. Ba da ke nake magana ba, ni zaki wa wulaƙanci? Wallahi wallahi sai na yi maganin ki. Wani ɗan tsinanniyar ne ya kawo maki wannan wayar da kuɗi. Ya ƙarashe haɗi da buga wayar da ƙasa cikin zafin zuciya da shi kansa bai san yana da shi ba sai yau. Nan wayar ta tarwatse a kan tiles ta fashe ta gaba ɗaya. Ya wurgar da ledar kuɗin da ke hannunsa, ya ɗauko hannunsa mai lafiya ya watsa wa Nabila wani irin mari mai tsananin zafi, ji kake tas. Wani irin zafi ya ratsa fuskar Nabila zuwa kaf jikinta. Nan take ta fara jin kukan tsuntsaye na mata shawagi a cikin brain ɗinta saboda azabar zafin da ta ji na marin. Nan take ta dafe kuncin, wasu zafafan hawaye suka wanke mata kunci. Ga zafin marin da ya mata, ga zafin wai yau ita ce ƙaramin yaro da ta raina ya mare ta. A haihuwar kaji tuni za ta haife sa. Zasu da ke gefe ya ji kamar a fuskar Aizat ya yi mari. A fuskar Aizat ya yi mari. Dan Allah kai haƙuri mana. Zat ya faɗi haɗe da ƙarasowa inda Aizat da Nabila ke tsaye. Sam ma Aizat bai ji sa ba. Aikin banza aikin wofi. Ni zaki ma haka? Ni zaki ma wannan iskancin? Kin je gun namiji kina min ƙarya saboda raini. Wannan yarinyar har ta isa ta raina ni? Wallahi baki isa ba. Ke ɗin banza da wofi, wulaƙancin ki na banza wofi. Wallahi baki isa ba. Yau zan maganin ki, yau zaki gane waye ni. Baki gabaki ɗaya ƙaryar iskanci kike. Aizat ya faɗi a zafafe yayin da sam bai huce ba duk da marin da ya mata. A matuƙar wani zafin rai. Zafin Aizat ya fito hannunta da hannunsa mai lafiya ya fisgo ta suka fice a falon zuwa farfajiyar asibiti. Zat ya biyo su yana tambayar ina za ka je da ita. Ina san Aizat bai bi ta kan Zax ba. Nabila ta kasa kafta sai janta yake yi ƙiƙiƙi kamar tsohuwar mota. Yayin da har yanzu hannunta ke dafe da kuncin. Tunda Aizat ya ja ta ba su tsaya ko ina ba sai a bakin motar Zax. Inda Zax ya ga ya tunkari motar tuni ya buɗe motar kafin ya ƙarasa sa. Aizat ya buɗe gidan baya ya wurga Nabila ciki ya buɗe gidan gaba. Fannin mai zaman banza ya shiga ya kulle motar da ƙarfi kai ka ce ba motar ce ta masa laifi. Ba tare da Zax ya jira ƙarin bayani ba domin shi ma a tsorace yake da Aizat duk ya canza kamanni. Cikin hanzari kawai Zax ya shiga driver's side ya yi reverse ya fice da motar asibitin ya jefa ta kan titin yamma ba tare da ya san ina za su je ba, kuma yana tsoron tambaya. Sai kuka Nabila ke yi mai tsuma zuciya. Shi kan gogon sai girgiza kawai yake, shi kaɗai ya kumbura ya yi suntum. A wannan lokacin babu abin da ba zai iya aikatawa ba. Tarƙashi. To haka ake son namiji ai dama. Zan dakata a littafin mu wannan sai mun haɗu a littafi na gaba. Kai na yi zuru da yawa. Har minti 33. To abokanai na, kar dai a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Taku har kullum abokiyar labari.